أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'du, yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccinmu da ya nuna mana wannan marece na Juma'a, wanda ya daidai da 24 ga watan tara shekara ta 2021 miladiya, kamar da malaman tarihi suka faɗa. Za mu ci gaba da tafsirin da muka saba yi tsakanin magarba da isha'i. Muna fatan Allah shi taimake mu. Allah ya ce, afahasibtum annama khalaqnakum abasan, shin kuna tsammanin kawai mun halicce ku ne dan wasa? Wa annakum ilaina la turja'una, lallai ku kuna tunanin ba za ku juyo zuwa gare mu ba. Yaya?
فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Allah ya ce, fata'ala Allahul malikul haqq, Allah ya ɗaukaka mai mulki na gaskiya. Ya ce, la ilaha illa huwa, babu abin bauta bisa cancanta sai shi, rabbul arshil karim, shine ubangijin gado mai mutunci.
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa mai yad'u ma'allahi ilahan akara, wanda duk ke kiran wani abun bauta tare da Allah na daban, la burhana lahu bihi, bai da hujja, bai da dalili ga wannan abin da yake yi, fa inna ma hisabuhu inda rabbih, kawai binciken aikin shi yana wurin Ubangiji ne. Yace innahu la yuflihul kafiruna, lallai shi Allah babu yana rabautar da kafirai. Yaya?
وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Wa qul, annabi ka ce, rabbi gifir warham, ka ce Allah wato ka ji ƙaina kuma ka man rahama, wa anta khairur rahimina, domin Allah kai ne fiyayyen mai rahama. Yaya?
سورة النور مدنية وهي 62 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.
Sura haske 'yan Madina mai aya 62, da sunan Allah mai yawan rahama da jin ƙai. Allah ya ce, suratun anzalnaha, Allah ya ce sura mu ne muka sabkar da ita, wa faradnaha, kuma muka farlanta ta, wa anzalna fiha ayatin bayyanatin, kuma muka sabkar a cikinta ayoyi bayyanannu, la'allakum tazakkaruna, cewa ku mutane ko ku wa'azantu. To, ta ci gaba da bayani.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Gaskiya. Mai girma da ɗaukaka ya ce, azzaniyatu, mazinaciya mace, wazani, da mazinaci namiji, in kun same su, Allah kaga a nan ba a ce mai aure ko mara aure ba. Don haka in dai mazinaci ne da mazinaciya, ko da aure ko ba aure, Allah ya ce fajlidu kulla wahidin minhuma, Allah ya ce ku bulali kowane ɗaya daga cikin su su biyan, mai ata jalda, wato bulala 100, kowane bulala 100 za a yi masa, da macen da namijin, in dai ba lagai ne. Ya ce wala ta'akuzukum bihima ra'afatun fi dinillahi, Allah ya ce kakku riƙi tausayi dangane da zartar da wannan hukuncin bulala ga waɗannan mazinata guda biyu a cikin addinin Allah. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun kasance kuna yin imani da Allah da ranar tashin kiyama.
Sai Allah ya ce wala yashhad azabahuma da'ifatun minal mu'minina, da'ifatun minal mu'minina, wata jama'a daga cikin masu imani, wala yashhad azabahuma, su halarci horon da za a yi ma mazinatan nan guda biyu. Ana son mu'minai su je su kashe kwalkwatar ido, in ji Bahaushe, kowa ya je kalla, a sa mota information ta sanarwa. Yaya?
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce azzani, mazinaci namiji, layan kihu, bai iya yin zanai da kowa, illa zaniyatan, sai da mazinaciya ‘'yar uwarsa. Ba wai anan ana nihin mazinaci bai da mata sai mazinaciya ba, ita dai ayi ba haka take nihi ba, amma za mu samu mai nihin hakan sai nan gaba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mazinaci bai iya zanai da kowa sai mazinaciya ‘'yar uwarsa, aw mushrikatan, ko kuma mushrika. Wazaniyatu, haka mazinaciya mace, la yankihuha, ba ta iya zanai da kowa, illa zanin, sai da mazinaci dan uwanta, aw mushrik, ko kuma mushriki dan uwanta. Allah ya ce wa hurrima zalika alal mu'minin, an haramta wancan aiki ga mu'mine, su ba su yi. Allah ka kare mu. Yaya?
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون.
‘Yan uwa, Allah na san ɗan adam, ɗan adam shi ke bai san kanshi kuma bai san Allah mahaliccin shi. Allah maɗaukakin sarki ya ce wallazina yarmuna almuhsanati, waɗanda suke jiho katangaggun mata da ƙazahi na zina. Ka dibi mace kawai ka ce mazinaciya ce, sun malam ya tubi arba'ati shuhada'a, sannan ba su zo da mutum wato shaidu huɗu ba. Allah maɗaukacin sarki ya ce fajliduhum samanina jaldatan, Allah ya ce ku bulale su bulala 80 80. Don haka in mutum uku suka ganka kana zina, to ba su da dalilin da za su je kotu su faɗi, don sai an musu bulala 100 100 in shari'a, bulala 80 80 in dai shari'ar musulunci ake. Sannan kuma wala taqbalu lahum shahadatan abadan, kar ku ƙara karɓar shaidar su har abada. Duk abin da suka faɗi ku ce ƙarya suke. Wa ula'ika humul fasiquna, irin waɗancan mutane su ne fasikai. Allah kai mana tsari. Sai gaba ya ce
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ya ce illal ladzina tabu min ba'd zalika, sai waɗanda suka tuba bayan ƙazahin da suka yi, wa aslahu, suka gyara aikinsu. Sai ya ce fa inna Allah gafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Gaba ya ce
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina yarmuna azwajahum, sai waɗanda suke jihon matansu da ƙazahi na zina. Mutum ne kawai ya dibi matar shi dan ta yi tahiya ta dawo ya ce zina ta yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa lam yakul lahum shuhada'u, kuma bai kasance gare su ba suna da shaidu, illa an fusuhum, sai dai kawunansu kawai. Mutum bai da shaida ta ƙazahin nan da yayi. Allah ya ce fa shahadatu ahadihim, shaida ɗaya daga cikinsu waɗanda suka yi ma matansu ƙazahi, arba'a shahadatin billahi, zai yi rantsuwa huɗu tsakanin shi da Allah gaban alƙali ga al'umma, zai rantse su huɗu, ya ce innahu lamina sadiqina, lallai shi yana daga cikin masu gaskiya cewa matar shi ta yi zina. To abu na biyar.
والخامسة اللعنة الله عليه إن كان من الكاذبين.
Allah ya ce wal khamisatu, cikon shaidar shi ta biyar, zai ce Allah anatullahi alaihi, tsinuwa Allah ta tabbata a kan shi, in kana min alkazibina, in ya kasance daga cikin maƙaryata. In dai ƙarya yi mata, to Allah ya tsine mai. To yaya?
ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين.
Allah ya ce wa yadda ra'u an hala azaba, abin da zai tunkuɗe ma wannan mata bulala 100 da za a yi mata, an ta shahada arba'a shahadatun billahi, ita ma sai ta rantsuwa huɗu tsakaninta da Allah gaban kotu, ta ce innahu laminal kazibina, lalle mijina yana daga cikin maƙaryata, ƙarya yi mani, ni ban taɓa zana ba. To yaya?
والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين.
Ya ce wal khamisatu, cikon rantsuwarta ta biyar da za ta yi ita matai, ta ce an gadiballahu alaiha, hushin Allah ya tabbata a kanta, in kana mina sadiqina, in mijinta ya kasance daga cikin masu gaskiya, to duk hushin da Allah ya tanada ya dora kanta. To daga nan sai a saurari ikon Allah, ba wanda za a yi ma wani abu shi da ita, sai a sa masa ido kawai, Allah shi zai hukunci. Yaya?
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa laula fadlullahi alaikum, ba dan dai baiwan Allah ba akan ku, wa rahamatuhu da jin kansa, to da nan take bala'i zai faɗa musu. Shine jawabin lau. Ya ce wa annallaha tawwabun Hakim, lalle Allah mai yawan karɓar tuba ne kuma hakimin gwanin hukunci ne. Gaba ya ce
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Allah saka da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal ladzina ja'u bil ifki, lallai waɗanda suka zo da ƙiran ƙarya suka yi ma wani ƙazahi ko wata, Allah ya ce usbatun minkum, wata jama'a ce daga cikinku ku mu'minai. Sai Allah ya ce la tahsibuhu sharran lakum, kakku zaci shi ƙazahin nan sharri ne gare ku, bal a'a huwa khairul lakum, shi ƙazahin da aka yi alkhairi ne gare ku, dan dalilin shi kun samu hukuncin da ake ma mai ƙazahi, bulala 80 ɗin can da muka yi magana. Sai Allah ya ce likulli imri'in minhum, ga kowane mutum daga cikin su wanda aka tattamana magana da shi, maktasaba min al-ism, wato yana da abin da ya aikata daga laifi. Wallazi tawalla kibrahu minhum, wanda ya jibinci girman laifin daga cikinsu, wanda asali shi ya kiro magana, wanda ya tuba ta ya zo ya samu al'umma ya gaya masu. Allah maɗaukacin sarki ya ce lahu azabun azim, gare shi akwai babba azaba, Allah shi kare mu. Sai ya ce mu mu'minai
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce laula iz sami'tumuhu, dan mi lokacin da kuka ji shi kiran ƙare ku mu'minai, zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira, abin da ya kyautu sai ku zaci alkhairi ga mu'minan maza da mu'minan mata. Da an cewa na yayi zina, to kakka yadda ka yadda da wannan magana daga baka hazoci. Allah ya ce kamata ya ku zatan mashi alkhairi. Allah ya ce wa qalu, sai ku ce haza ifkun mubin, wannan kiran ƙarya ne wanda yake zahiri, ba mu yadda da maganar da ka faɗi mu ba.
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
Ya ce laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, dan mi bai zo da wato shaidu guda huɗu ba da ya ce an yi zana. Fa islam ya tubi shuhada'i, Allah Maɗaukakin sarki ya ce a lokacin da bai zo da shaidu guda huɗu ba, wanda da ya ce wane ya zina ko wance ta zina, to fa ula'ika, ire-iren waɗancan mutanen, inda Allah, a wurin Allah, humul kazibuna, su ne maƙaryata. Yaya?
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Allah ya ce wa laula fadlullahi alaikum, ba dan dai baiwan Allah ba akan ku, wa rahamatuhu da jin kansa, fid duniya wa lakira, tun nan duniya da lakira. Allah ya ce in baccin baiwa Allah da rahama ta, lamassakum fima afadtum fihi azabun azim, Azabun azimun, azaba mai girma. Allah ya ce lamassakum, da ta shafe ku, fima afadtum fihi, cikin abin da kuka zuba a cikin wannan magana ta ƙazahi. Don haka duk wanda ya yarda aka tattamana magana ƙazahi da shi, Allah ya ce in baccin baiwa ta duniya da lakira, da nan take bala'i zai shafi mutane. Allah shi kare mu. Sai ya ce
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Allah ya ce iz talaqawnahu, lokacin da kuke haɗuwa da shi kiran ƙarye, bi alsinatikum, da halsunanku, wa taquluna bi afwahikum, kuna faɗi da bakunanku, ma laysa lakum bihi ilmun, abin da baku da ilimin sanin shi. An zo da magana kai baka da yaƙini, ka yadda kai ta sharhi kanta, kun magana ta sharhi. Allah ya ce wa tahsibunahu hayyinan, kuna tsammanin wannan abun ƙarami ne, wa huwa inda Allah azim, alhalin a wurin Allah zunubi ne babba. Allah shi kare mu. Yaya?
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم.
Don haka wannan sura tana karantar da mu mutum ya iya baki ne, ya zan bakinka na da linzami, kada da an zo da magana kai ta yaɗa ta, akwai haɗari babba. Allah Maɗaukaki, tun duniya mutuncin kana iya zubewa, tunda da ka ba da labarin ɗaukakin sarki ya ce wa laula iz sami'tumuhu, dan mi lokacin da kuka ji shi kiran ƙare, qultum, sai ku ce ma yakunu lana an natakallama bi haza subhanaka, bai kamata gare mu mu tattauna irin wannan magana, dan haka tsarki ya tabbata gare ka Allah. Haza buhtanun azim, wannan wato laihi ne wanda yake mai girma. Yaya?
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
Kaji Allah na son bayi da rahama, ya ce ya'izukumullahu an ta'udu limislihi abadan, Allah ne maku wa'azi dan kakku koma ga irin wannan kiran kare har abada, in kuntum mu'minina, in dai ku mu'mine ne na gaskiya. Yaya?
ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Yace wa yubayyinu Allahu lakumul ayat, Allah yana bayyana maku ayoyinsa. Yace wallahu alimun, Allah masani ne, hakimun, kuma gwanin hukunci ne. Innal ladzina
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ya ce innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladzina amanu, lalle waɗanda suke son alfasha ta watsu suna da azaba mai raɗaɗi tun nan duniya da kuma lakira. Wallahu ya'lamu, Allah shi ke sanin yadda abubuwa ke tafiya, wa antum la ta'lamuna, ku ba ku sanin yadda abubuwa ke tafiya. Yaya?
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
Allah saka da alkhairi, Allah jikan mahaifa. Yace walaula fadlullahi alaikum, ba dan dai baiwan Allah ba akan ku, wa rahmatuhu, da jin kansa, to da bala'i ya shafe ku kenan. Yace wa anna Allaha raufur rahim, lalle Allah mai rangwame ne kuma mai jin kai ne. Sadaqallahu alazim. Wanda muka karanta ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Kuskuren da muka yi baki ko fasara saboda ƙarancin ilimi, Allah ka gafarta mana. Abinda ba mu gane ba, Allah ka ganar da mu. Wanda muka gane, Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ka raba mu da mummunar jarabta, albarka alqur'ani. Wannan fitintunu da suka damu yankin nan namu, Allah ka yi mana maganin su, albarkan alqur'ani. Allah ka zaunar da mu lafiya. Masu tada hita ne, Allah ka shiryar da su su bari, albarka alqur'ani. Wannan damuna Allah ka sa mata albarka, jarabtar da ke ciki Allah ka tsara mu'minai duk inda suke, albarka alqur'ani. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'an mu, ka shiryar da almajiran mu, albarkan alqur'ani. Istighfari.